Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce mishi fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ya ce mishi ka kwashe wadda suka yi imani bayina cikin dare ku fice. Fir'auna da mutanensa suna gangami da su kawo muku hari. Allah ce duk wanda ya yi imani a fidda shi cikin dare. Annabi Musa ya haɗa kan dukkan waɗanda suka yi imani suka fita daga Misra. To amma hanyar da Allah ya ce su bin hanya ce da akwai teku ta gifta. Wato ku kalli yadda wadda suka san Allah suke da'a ma Allah. In kai ne yanzu zaka ce to ai ba hanya. Da Allah ya ce a bigun shikenan sai suka kama suka bigun. Sun wuce ko ba su wuce ba? Sun wuce. Kai ne yanzu in aka ce ka bi Allah ya kai ta calculation. Da aka ce kawai ga hanyar da za su bi, wallahi sai suka kama hanyar. Suna tafiya, suna tafiya. Fir'auna kuma ya yi gangamin jama'arsa gaba ɗaya sun fito daga Misira suna bin Annabi Musa da mutanensa. Sai da ta kaima Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana hango Fir'auna da gangaminsa, Fir'auna shi ma da gangaminsa suna hango Annabi Musa da jama'arsu. Falamma tara aljam'ani.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla.
قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Wa azlafna thumma al-akarin.
وأزلفنا ثم الآخرين.
Allah gwani ne. Falamma tara aljam'ani, lokacin da waɗannan tawaga biyu suka fara hangen junansu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam da jama'arsa na hangen Fir'auna da mutanensa, Fir'auna da mutanensa suna hangen Annabi Musa da mutanensa. Kala ashabu Musa, sai jama'ar Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, suka ce mun shiga hannu. Kala kalla, Annabi Musa ya ce ba mu shiga hannu ba. Inna ma iya rabbi sayahdin, ya ce Ubangiji na na tare da ni, zai nuna mana ya za mu yi. Allah ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asakal bahar. Allah ce sai muka yi wahayi wa Musa muka ce da tekun da sandanka. Yana duka fanfalaka. Allah ce tekun sai ya bare. Fakana kullu firqin kattaudil azim, kowane bari sai ya tsaya kamar dutse. Tsakiyar hanyar a suratu Taha ma Allah ya ce ya basan ya bushe, ko danshi danshi babu, ya bushe. Allah ya ce ku wuce, la takafu darakan wala ta, ya ce ku kar wani ya ji tsoron wai ruwa zai haɗe. Allah ya ce na ce kar ya haɗe. Annabi Musa da mutanensa kawai ya ba su mafita ko bai ba su ba? Wallahi ma nur, duk lokacin da Allah ya ce kai kawai kai. Na rantse da Allah ƙofa ba za ta toshe ba, ba za ta toshe ba. Kawai Annabi Musa ya suka shiga hanya. To tsarin da Allah ya tsara yana so Annabi Musa da jama'arsa suna isa ƙarshe, Fir'auna da mutanensa kuma suna shigowa. To amma distance ɗin kuma ba zai ba da dama ba. Allah sai ya ce wa azlafana thammal akarin. Allah ce na ɗan matso da Fir'auna da mutanensa, su ma ba su san an matso da su ba. Allah ya ce na ɗan matso da su saboda a cika aiki. Ai haka ne, da haka Allah ya haɗa yaƙin Badar. Musulmai yadda suke kallon arna daban, yadda arna suke kallon musulmai daban. Ba ga wannan mutumin da ya kashe mutane 99 ya je ya haɗa da wani mai bauta ya kashe 100 ba? Ai da ya kama hanya zai tafi inda zai tuban, a hanya ya mutu. Mala'ikun azaba suka zo da su ɗauke shi, mala'ikun rahama suka zo da su ɗauke shi. Sai Allah ya turo wani mala'ika ya ce to ya yi alƙalanci. Sai aka ce to a taka daga garin da ya fito zuwa inda ya mutu, in ya fi nisa akan inda ya rage ya je wancan garin, To ya zama ɗan aljanna. Idan kuma tafiyar da ta rage daga inda zai je zuwa inda ya mutu ta fi nisa, to yanzu kaga ya fi kusa da garin da ya laifi, ya zama ɗan wuta. Sai aka ce to a taka. Mala'ikun suna takawa ɗaya, biyu, uku. Allah sai ya ce makasan ɗan matsa.
Allah.
Shi ma mala'ikan bai san tana matsawa ba.
Allah.
To in Allah yana so ya baka mafita ko dai sai toshe ne?
Wallahi.
Babu. Eh, dole ne, dole a bi Allah. Eh. To sai aka dan matso da su Fir'auna, sai suka zo daidai shiga ruwa. Annabi Musa suna fita, Fir'auna suna shiga. Allah ya ce fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum.
Allahu akbar.
Yana daga cikin ni'imar da Allah ya ƙirga ya ma banu Isra'ila akan idonsu ya kashe Fir'auna da mutanensa. Domin inda labari ne aka ce Fir'auna ya mutu ba za su yadda ba, saboda shege ne, ba za su yadda ba. Eh, wa agraqana ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ce kuna kallo. Ya wuce ko bai wuce? Ya wuce. Ya wuce. Allah ya ce waja'alna fi dhurriyyatihin nubuwata wal kitab. Sai muka sanya a cikin zurriyar Annabi Ibrahim annabta, kuma muka ba su littattafai. Wa atainahu ajrahu fid dunya, muka ba shi sakamakonsa a nan duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma a lahira yana daga cikin salihai. Yana daga cikin tukuicin da Allah ya ma Annabi Ibrahim a duniya, shi kowa yana so ya jingina kansa da Annabi Ibrahim.
Allah.
Yahudawa suka ce Annabi Ibrahim namu ne, Nasara suka ce Annabi Ibrahim namu ne. Allah ya ce a
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan. Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, wala nasraniyan, kuma ba nasare ba ne, walakin kana hanifan musliman. Allah ya ce bawa ne da yake bauɗe wa shirka, yake tsayuwa akan tauhidi. Haka ne ko? Wa ma kana minal mushrikin, baya daga cikin masu shirka ma Allah. Ai irin waɗannan annabawa da manzanni, malam, a ce kana aljanna kana tare da su. Duk wannan kisar Annabi Ibrahim sai baka da kansa.
Allah.
Eh, mu tsare imaninmu, mu yi aiki, Malam Muhammad. Eh, insha Allah. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.